Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
To ka sani in gaya maka, ko wata wani bai isa ya zauna akan wannan kujerar taka ba, saboda ka yanzu zan baka wata laya. Ka je ka saya a cikin jinin jaki. Da safe gobe idan ka tashi, ka je ka samu sabon kabari ka sata a ciki ka binne. Idan ka sata, ba Umar Hashim ba, kai ko Ifrit ne zai zauna a kai, ka mace ne, wallahi sai jinin sa ya ƙone. Duk kuma mutumin da ya ja da kai, idan kuda ya hau jikinka, wallahi sai ya mutu. Kai ko ƙwaro ne ya hau kan wannan kujerar taka, sai ya mutu. Idan kuma na musu, idan ka je gwada gani, haka ya maka.
Ya mun boka, in ma da abin da ya fi haka ya same shi, ban damu ba. Na kowa.
Kun tabbata lokacin da kuka ɗauko kujerar nan ba wanda ya gan ku?
Ai yallaɓai, lokacin da muka ɗauko kujerar nan ba wani ma'aikaci da ya gamu. Salin alin muka ɗauko ta muka taho da ita.
Ita ce. Ga ta nan. Babu wanda ya isa ya zauna akan kujerar nan in dai ba ni.
Amma ranka ya daɗe, kai abin da yake ɗaure man kai. Na kowa.
Na'am Tanimu.
Ta yaya za a ce mutum idan ya zauna akan wannan kujera jininsa zai ƙone?
To.
Ta yaya haka zai yi?
Tanimu, na kowa.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Na yadda da maganar boka. Maganar boka kamar yankan wuƙa take. Ba wai jinin mutum ne zai ƙone ba in ya zauna akan kujerar nan. Mutumin ne da kansa zai ƙone ƙurmus idan ya zauna akan kujerar nan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ko kuna so in gwada muku ne, nuna muku?
A'a, yallaɓai, ba wai kakkace ko don muna tantama ba ne. Ko ba haka ba ne?
Yallaɓai, to in har ba za ka gwada mana ba, me amfani ɗauko ta mukatana?
Gaskiya.
Kun ga wannan ko? Wannan kun ga tsumma ne ko?
Tsumma ne ƙwarai.
To bari ku gani.
Yallaɓai, mun gani, yallaɓai, mun gani, mun gani, mun gani, mun gani, mun gani, yallaɓai, yallaɓai, ka gani, yallaɓai, mun gani.
Kun yadda?
Mun yadda, yallaɓai. Tanimu. Wallahi.
Yanda na jefa tsimman nan wuta ta kama, haka idan Umar Hashim ya zauna akan kujerata sai ya ƙone kurmus.
Wallahi yallaɓai, shi yasa na tura al'amura na gare ka gaba ɗaya. Wallahi.
A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, zauna. Ke ma zauna. Ku zauna kuma. Da ku kuma gashi babu gurin zama. Ko gurin na zan ba ku ku zauna.
A nan ma ya isa, nan ma ya isa.
Ba matsala?
Nan ma ya isa, insha Allah.
To shikenan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan rana ce wacce take da ni da ku ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Kuma rana ce wacce za ta zama abin alfahari gare mu. Na cewa da ni da ku da kuma waɗanda muka zo tare da su za mu fara aiki a wannan babban ma'aikata. Don haka ina yi wa kaina nasiha tare da ku, duk abin da za mu yi mu ji tsoron Allah kuma mu riƙe amana. Ba don saboda komai ba, sai don cewa ita gaskiya da amana ayyuka ne waɗanda suka fi soyuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana da gaskiya, to Allah zai rinka baka kariya a bisa dukkan sharrin masu sharri. Babu wani aiki da bawa zai yi face sai cewa a cikin wannan aikin nasa yana buƙatar ya riƙe amana kuma ya yi gaskiya.
Ba don gaskiya da amana ba, da ban zo nan wurin ba. Sannan ba don gaskiya da amana ba, da ku kanku ba za ku zo. Ita gaskiya da amana tana ɗaga alƙadarin bawa ya sama, sannan mutum yana samun ɗaukaka a wurin Allah, yana samun ɗaukaka a wurin mutane. Eh, za ka yi ɗagawa amma ka fita waje. Wallahi ina so in gaya muku kuma ina so in ja hankalinku akan duk abin da za ku yi, ku yi gaskiya kuma sannan ku riƙe amana. Kwa samu duk abin da kuke buƙata. Idan kana da gaskiya, za ka ga taron makiya kuma za ka ga taron masoya. Amma ina so in gaya muku, mai gaskiya tarin makiyansa ba za su iya cutar da shi da komai ba.
Na shiga uku. Tanimu, ka koma hankalinka ka gaya min gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, abin da na gaya maka gaskiya ne. Ni ma kaina na yi matuƙar mamaki. Anya wannan mutum ne?
Ka tabbata ya zauna akan kujerar?
Ranka ya daɗe, ya zauna kuma babu abin da ya same shi. Amma sai dai akwai wani abu da nake tunanin cewa sanda zai zauna na ji ya yi wata addu'a. Ba shakka wannan addu'ar da ya shi ne ya yi tasirin, ba wani sihiri da zai iya kama shi.
Me yasa zai ma haka? Ba haka muka da shi ba, boka. Ba haka muka da kai ba.
Wai me kake anan ne? Hajiya Sara ta gaya min cewa Hajiya Nafisa ga sanan zuwa, za mu tarbe su. Kuma yanzu nan ga sanan zuwa sana kan.
Manaja, akwai matsala. Sabon chief accountant ya zauna akan kujerata kuma ba abin da ya same shi.
Ya zauna?
Ya zauna.
Ha, ranka ya daɗe, ina zuwa haka?
Eh, ina so wai da in shiga cikin ma'aikatan ne in zagaya in ga ya take.
Eh, haka ne. Ranka ya daɗe, ina ganin kamar hakan bai yi wuri ba. Kamata ya a ce ka samu kamar sati ɗaya kafin ka fara aiki.
Wannan ya saba ma tsari na, kuma hakan algus ne. Saboda haka idan ma haka kuke, ku shirya canjawa. Dan ni ba haka nake aiki na ba.
Abin da nake son da kai ko? Ka ɓoye damuwarka. An ba mu damar mu yaƙe shi har sai mun ga bayansa.
Manaja kenan. Ai tun da boka ya kasa yin komai akan wannan abu, ina ga babu wani mahalukin da zai iya aikata wani abu akan haka.
Addu'a ta fi ƙarfin sharrin boka. Amma kuma sharrin Hajiya Nafisa ya fi ƙarfin dafa'in Umar Hashim. Mu kuma daɗin bakin da za mu dinga yi mata shi ne zai sa ta ba mu ragama. Ka ɓoye wannan a cikin tunaninka.
Ke manaja, na gane.
Saboda haka da wanda aka lissafa da wanda ba a lissafa ba, ko baka fahimta ba? Alaikum salam.
Barka da aiki.
A'a, sannun ku da zuwa. La, alhamdulillah. Sorry fa. Alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya.
Barka dai.
Production manager, yau muna da babban bako. Wannan shine sabon accountant ɗin.
A'a, Umar Hashim, the trusted person. Alhamdulillah, na ji daɗin zuwanka. Kai madalla, alhamdulillah. To tunda Allah ya kawo ka, yanzu sai in nuna maka ainihin abun nan, ingantaccen ayyukan da kamfani yake aiwatarwa.
Dama abin da nake kuma shi misal.
Kaga duk dai shinkafar sunanta ɗaya ne. Shamat. Eh, Shamat. Parboiled rice. Yawwa, to ka gani. Kowa yana iya dubawa ya tabbatar da ingancinta. Yawwa, sai shine.
Wannan wanda aka ainihin buhunan wanda ba a sa su a cikin nan ba. Yawwa, to shine.
Wannan ai naga kamar yanzu ma ake aikin ta ko?
Eh, ƙwarai da gaske. Ainihin kuma ga wanda ake fakin.
Okay. Eh, an riga an yi fakin.
Waɗannan.
Wannan su ma. Eh, gaskiya. Su ake aiki. Na ga ma duk ga.
Eh, ainihin kana iya ganin nan? Nan ɓangaren da kuma nan ɓangaren.
Eh, gaskiya ne. Shamat. That's very good.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Barka zuwa, ranki daɗe.
Wannan shine general manager a wannan kamfanin wanda MD ya maye gurbinsa. Wannan kuma shine chief accountant na wannan kamfanin wanda Umar ya mai da gurbinsa.
A ranki daɗe, muna miki maraba da ke da sabon mai girma manaja. Sannan mu masu biyayya ne a gare ki, kuma sauke mu daga kan mukaminmu ba zai hana mu yi miki biyayya ba, kuma za mu yi aiki ka'in da na'in tsakaninmu da mu da ke.
Eh.
Umar Hashim.
Na?
Za ka yi mamaki yadda idan na nuna maka ainihin injinan, za ka iya ganin ainihin injinan da muke aiki da su.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ainihin wancan inji na farko da kake gani. Shine sunansa feeder. Shine Shine na farkon mai zuƙar shinkafa ya kai sama biyu da wannan pipe ɗin da kake gani zai rarraba su.
Eh, wancan.
Idan ya fara turowa, wanda zai fara karɓa tona ne zai fara karɓa. Shine mai juyawa ainihin murza shinkafa. Idan ya murza ta, sai turo shinkafa zuwa ga Oscar.
Wannan kenan.
Oscar.
Eh.
Tabbas abinda tsohon manaja ya faɗa akan hakan muke. Ranke daɗe, idan har kin ba mu dama, haƙiƙa za mu duƙa wa umarninki, kuma za mu girmama izzarki, wacce ita ce mafificiyar izza a duniya.
Gaskiya na ji daɗi, kuma muddin za ku bi umarnina, kowa zai zauna lafiya. Ba don saboda komai ba, sai domin cewa Bin umarnina a cikin wannan babbar ma'aikatar kamar girmama mai girma Matawalla ne. Saɓa wa umarnina kuma kamar ka saɓa wa mai girma Matawalla ne. Da fatan kowa zai yi biyayya.
Idan ya ba Oscar, shi Oscar shine zai rarrabe tsakanin buntu da ainihin tsabar shinkafa mai kyau.
Da su tsakuwa.
Idan ya tashi sai ya karɓa, sai ya tura wa Spreto.
Can kenan.
Yawwa. In ya ba Spreto, yayin da shi kuma Spreto ko da ƙwayar shinkafa ɗaya ce mai buntu sai ya ɗauke ta. To zai dawo da ita baya zuwa fida. Abin ba ƙaramin aiki ba ne.
Gaskiya ne. Ai na ga akwai ingantattun kayan aiki. Eh, wannan ya kyau.
Ai oga ba ƙaramin aiki yake ba.
Eh, gaskiya ne.
Amur kenan.
Alhamdulillah, dama a duk abin da mutum yake ana so mutum ya tsara gaskiya kuma ya amana.
To alhamdulillah.
Kuma sannan ana so a riga amfani da irin ingantattun kayan aiki haka saboda kada a zalunci mutane, kada a ha'inci mutane, kada mutane kuma su riƙa ƙorafi. To alhamdulillah. Lalle za mu ji daɗin yin aiki a wannan kamfani da yadda Allah.
To alhamdulillah.
Eh, insha Allah.
To na gode.
To, godiya nake.
To Umar Hashim, na gode da wannan ziyara.
Kuma mun gode.
Alhamdulillah, na ji daɗin zuwan ka babban kamfani.
To mun gode sosai. To alhamdulillah.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Sannan kuma wannan shine sabon manaja a wannan kamfanin. Kuma nan ba da daɗewa ba zai zama angon Hajiya Nafisa. Don haka duk wanda ya girmama shi kamar ya girmama Hajiya Nafisa ne. MD, kana da ƙarin bayanin da kake so ka yi masa ne?
Duk abin da zan faɗa, Hajiya Nafisa ta riga ta faɗa. Allah iyaka ku yi biyayya kamar yadda kuka yi alkawari. Ƙarin haske shine ku bi duk abin da ta faɗa, kuma za mu girmama ta gabaki ɗaya.
Kafin Hajiya Nafisa da manaja su shiga sabon ofis ɗinsu, ya kamata mu kewaya da su cikin wannan ma'aikatan su ga abubuwa ko? Bismillah.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba.
Girgiza da ganina saboda baka yi tsammani ba ko?
Zar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ban fiye son zuwa ƙofar gidanku ba saboda gudun abin da zai faru.
Wani tsoro da faɗuwar gaba ne suke ziyartar zuciyata.
Kada ki bari wani zato mara kyau ya shiga zuciyarki.
Addu'a ce ta yi tasiri a wannan harkar.
Akwai gobe akwai jibi, kuma za mu yi nasara a kansa.
Komai ya zo ƙarshe, kuma ba daga wurina ba ne, daga wurin mahaifinki ne. Rufe mu baki.
Ban san me yasa take nuna mai bambanci ba.
Duk inda namiji yake, a gaba yake da mace.
Babu wata magana da zaka gaya mu.
Shin bata gaya ma cewar an mata miji ba?
Ta gaya mu.
Me yasa ka amshi soyayyata?
Na haƙura da ita.
A kundin tarihi ne kadai ake iya bambance rikicin duniya. Umarni da kyakkyawa, hani kuma da mummuna yakan kai bil'adama tsira. Zaɓi.
Akwai abin da yake faruwa da shi ne?
Sai dai shi ya faɗa da bakinsa.
Kin san dalili?
A'a, ban sani ba.
Wai kai me yake faruwa ne?
Kada mai sake da wannan damar.
Yanzu yaya zani?
Daga fara aikinka za ka yi aure?
To dama me kanin nan gudu?
Me ya kawo wayar mijina hannunki?
Amma da alama kina hauka ko?
Zaɓi rai da buri asalin ginshiƙin bil adama a yayin da ake son maso wani, inda ruhi kuma ya karkata a zaɓi na wani. Fidda rai ga abin da kake so shi yake kawo karayar zuciya, amma idan ka tsaya akan kafarka ka kan cimma gaci kuma ka tadda abin da kake so. Zaɓi.
Amma kai wani mataki za ka ɗauka?
To ina wa'adin kwanakin da suka baki? Me za ki ce musu?
Me ya faru kuma na ga kina ci gaba da kuka?
To a sannu a hankali za ki fahimtar da shi.
Ba zai taɓa fahimta ba.
Zaɓi. Mashiryin wannan shirin Rabiu the King, ba da umarni Nura Mustapha Waye. Zaɓi. Wannan shiri zai riƙa zo muku dan ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Kadami Hausa TV domin kallon ƙayataccen shirinmu Zaɓi.
Ya Allah, kai ka ce mu roƙe ka, za ka biya mana dukkanin wani buƙatunmu. Ya Allah, don tsarkin mulkinka, Allah ka ɗauki rayuwata.
Ta zo wa mijinta ganawa ta ƙarshe, ka sani dukkan mai rai mamaci ne.
Ƙarya ne mutuwar Habibu. Hankalinmu ya gaza kwanciya.
Ina jin tausayin Nabila. Ya kamata ki dawo hayyacinki.
Ashe baki da hankali ban sani ba? An binne Habibu.
Ruhin mijina. Ruhin mijina. Ta yadda da zuciyarta cewar mijinta yana raye, inda ilahirin jama'a suka yi mata kallon haukacewa ta yi. To shin gaskiya ne ya mutum ne ko kuma a'a yana nan a raye? Ruhin mijina.
Habib ya mutu.
Habib bai mutu ba.
Kar ka sake kiran shi da matacce.
Dogon suma yayi.
A cikin hayyacinka kake kuwa?
Menene hujjarka?
Na kasa gane ina kalamanka suka dosa.
Me yasa ka kashe Habib da hannunka?
Ruhin mijina.
Wani irin so kike wa Habib?
Ai ni ba son sa nake ba.
Kuma shine duk kika tashi hankalinki haka?
Ka san abin da kake faɗa kuwa?
Kin fi kowa sani abin da ya faru da mijinki.
Na shiga uku.
Na sani.
Ruhin mijina. A ina tasgaran zai tsaya kuma a ina za a kare, ta ina za a bullo, ta ina za a kare, duk a cikin shirin Ruhin mijina.
Ina so ka gaya min waye mahaifin Habib.
Ba shi da mafi muhimmanci ba gare ka.
Amma Alhaji, me yasa ka kashe Habib?
Habib ɗana na ciki na?
Cool your mind.
Me kake nufi?
Kai ne ka bi ta ƙarƙashin ƙasa.
Ya sheka ka yi.
Me laifi kaɗai nake kama.
Kamfanin Bono Movies suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Labarin mashirin shirin Baban Gida Kahutu, tsara labari Abba Harara, mataimakin mai shiryawa Musa Adam Ramos, shiryawa Isa Bawa Doro. Ruhin mijina.
Mama shi ne. Hajarwa kika gani? Mama, Habib. Wallahi ba zan yadda ba a birne shi da numfashinsa.
Ruhin mijina. Wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare a tashar Ruhin Mijina. Sai ku yi subscribe ku danna ƙararrawa. Ruhin Mijina.
Wai shin duniya ce a kaina ko kuma zunubin mutanen cikinta ne?
Ba da umarni Aminu S. Bono.
Kina ina?
Baba tsoro na.
Sai gashi kuma kin raba shi da duniya.
Mama.
Ruhin mijina.
Shin ko ka san me hacking? Ka taɓa jin labarin hacking? Sannan ta yaya hackers, wato ma'ana masu hacking, ke shiga shafukan yanar gizo su yi leƙen asiri ko su sato wasu bayanai? Ka taɓa jin hackers sun yi hacking ɗin account? Ko ka taɓa jin hackers suna leƙe a shafukan sada zumunta kamar Facebook, WhatsApp, Twitter da Instagram, suna ganin duk wani chatting da kake yi? Shin kana so ka iya hacking? Ko kuwa so kake ka kare kanka daga hackers? Kana buƙatar sanin ilimin waya ko kwamfuta ka zama anonymous? Ko kuwa buƙatar ka kake leƙen asirin abin da mutane suke yi a shafukansu na intanet? Sannan kana so ka kare kanka daga masu leƙen asiri, wato hackers? Domin sanin wannan, kai tsaye ka antaya YouTube ka yi searching ɗin Arewa Daily Tricks. Channel ce da ke kawo bidiyoyi na kimiyya da fasaha, wato technology, waɗanda suka shafi waya da kwamfuta cikin harshen Hausa, kamar yadda ake hacking ko kuma yadda zaka kare kanka daga hackers, yin tracking a gano wayar da aka sace, yadda zaka samu kuɗi a intanet ko kuma dawo da account ɗin da hackers suka sace, yadda zaka kulle wayar abokinka ta cikin wayarka da dai sauransu. Kai tsaye danna subscribe a tashar Arewa Daily Tricks, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar sun ɗora sabon bidiyo. Kar ka manta, in dai har zaka buɗe data a wayarka, to fa ka zama nama. Arewa Daily Tricks za ta taimake ka.